Kere-kere na duniya da ake yi, duk hayaƙin, akwai wani ƙarfe, idan ƙarfe ya ja wajen technology na kere-kere, harkar wannan sinadarin freon shine nan da nan aka sa zai sanya da ƙarfe, komin jan shi ya koma ya sanyi. To yana cutar da halittu. In an ce halittu, ba ana nufin dan adam kawai ba, da dabbobi da ruwa, har environment dai gaba ɗaya.
Akai makallan, kana magana halittu fa har da mala'iku fa?
A'a, halittu wanda muke rayuwa nan.
Wanda Muke rayuwa, ok, yau wato gara a Gane.
Wanda muke rayuwa nan. To shi wannan sinadarin freon yana bata, yana tafiya South Pole na duniya, to yana cin ozone layer. Kuma wannan ozone layer ɗin, ran da ta tashi aiki shi ai kaga ba za a rayu a duniya ba.
Masu kallo, zan so mallam yi mana bayanin ozone layer don mu gane menene wannan ozone layer din.
Wani kariya ne. Qur'ani na cewa waje annan sama a sakafan mahafuza, mun sa muku kariya a sararin samaniyan ku. Ka san yadda muke a duniyar mu, kamar ƙwarai mai nono ne. Idan mai nono, mai tallan nono, bahulatana da take tallan nono, in ta sa nono a ƙwarya, ba tana sa wani faifai ta rufe ba?
Ta Rufe.
To mu nono mu ne muke, mu ne nono.
Ok, mu da muke cikin ƙwaryen mu ne nono.
Nono. Yanzu marfin faifayin bahulatana da sa a kan ƙwaryar nono, idan iska ta zo ta tuntsurar da shi, ana guguwa, aka ɗebo ƙura, ba sai ya cika cikin nonon ba?
Ƙwarai kuwa.
To za a sha?
Ina.
Nono ya tashi aiki.
Nono ya tashi aiki.
To idan ozone layer ya tashi aiki, to ba za mu rayu ba, ba wani rayuwa da zai kasance a duniyar mu.
A wannan duniya na
A wannan tamu. To kaga idan har haka ya kasance before Mars, to kaga
Kuma wannan ozone layer shi yake kare mana haske da zafin rana da yake sai dan ba mu da daidai wanda muke
Shine yake kare mana. Yana ba mu quantity capacity, gwargwadon ƙarfin Ma'aunin da za mu iya rayuwa.
halittar mu.
Saboda idan ba ozone layer, rana ta dumfaro duniya gaba ɗaya, za ta teku za su tafarfasa, duk komai zai ƙone ne.
Shine ai malamai kuke kwatanta shi da ayan Alkur'ani da yake cewa za a sauko da rana daidai
Yau wa ƙarshen duniya ba. Eh, to kaga duka a binciken science, scientists da suke bincike ai daidai da abin da ke Qur'ani. Shi yasa ai kwanakin baya muke magana a wani program da muka yi da kai cewar NASA sun aika ma Saudi Arabia, Muhammadu nan naku mun ba shi award, don duk abin da muka je muka yi bincike mu ga cewar shi tun shekara 1430 da 44 ya riga ya yi magana.
A wancan
Mu kwanan nan muka yi bincike mu ga haka ne.
Haka ne.
To kaga wannan shine ake tunanin cewar za a samu wannan matsala.
Shi yasa ake ta tunanin can Mars din kenan yanzu.
Yawwa, shine ake tunanin duniyar mu ta gurɓace, za a iya komawa Mars din a rayu. Saboda Turawa na cewa idan aka zo ƙarshen da end ɗin, yadda abubuwan suka gurɓace, to zai zama na Turai ambaliyar ruwa zai zo, samani zai hana duk, zai ɓata kayan rayuwar Turawa duka. Kasan Turawa ita ce yanki mafi ƙanƙanta a duniya, Europe. Saboda haka duk zai gurɓata su. Kasan America duka su Rasha ruwa ke kewaye da su. Saboda haka zaman Turai, Turawa za su dawo nan Afirka su ci gaba da zama, saboda can wurin su ba zai zama ba.
Yanzu Kuma bincikensa ya nuna musu haka.
Ya nuna musu haka. Saboda haka kuma and the end, a ƙarshe kuma za su bari za a sake komawa Mars ɗin. Saboda haka abin da suke so, kada a rasa iri. Wasu wane ne suke cewa a mazaya?
Menene a mazaya?
Amma a wato faɗan, ina jin faɗan tsakanin Katsina ne da Gobirawa. Suka ce wai a mazaya, amma ma'ana a koma a juya a kai iri gida, kada duk a halakar da mutane.
Haka.
Ka gane?
Haka.
To sai su to scientists suka ce ko da duniyar mutane duk sun mutu, to an ɗebi wasu an kai su Mars, za su yi ta aihuwa su ci gaba da rayuwa.
A tunaninsu.
A irin tunaninsu. Zai iya zama ya daidai da yadda Allah ya tsara, hakan zai kasance, za a iya kuma samun
Aka maka lawo, bari mu dan karkata addini daidai gwargwado. Kai malamin hadisi ne da kuma bincike akan wasu abubuwa. Akwai wasu hadisi ne da manzo Allah ya ko da maybe ya yi magana haka, ya hararo kamar haka din, wannan kasan namu nan gaba ana iya koma wata duniya a rayu?
A'a, kai tsaye babu, sai dai ishara. Ai aya ma ne ta yi ishara. Eh, to kaga aya ta ce ta yi ishara akan awamintum man fis sama an yaksifa bikum al-ard fa idza hiya tamur.
Kun yadda abin da ke halittar sama ya rikito muku, sai ga duniyar ku ta rushe, tana juyawa, da zama rayuwa ba zai yiwu ba. Kaga maganan, ana maganan scientifical, idan ozone layer ya tashi aiki, akwai duwatsu da suke yawo a sararin samaniya idan ka fita orbit. So tsakanin duniyar Mars da duniyar mu akwai wasu duniyoyi ƙanana. To waɗannan duwatsun da suke yawon, idan aka samu kamar 10 suka faɗo, za su tada Afirka.
Ba ma Najeriya ba.
Ba Najeriya ba.
Allahu akbar.
Saboda su ma matsayin duniyoyi suke. To kuma gudun da suke kilomita, suna gudun kilomita 300 a cikin sakan ɗaya. Kwarai, to kaga da ƙarfin tsiya za Iyi.
Sakan da ya fa kit. Kai, Allahu akbar.
To kaga idan suka rikito za su tada Afirka. To kaga irin wannan suka rikito da dama za su tada duniya gaba ɗaya, because 2/3 na duniyar mu ruwa ne.
Haka ne.
Land ɗaya ne bisa uku.
Ɗaya ne kawai.
To wannan shine ake tunanin idan sun wannan abubuwan ozone layer din dama shine yake kare mu. To in ya zama weak, kaga za su iya rikituwa, anything can happen. Wannan shine dalili. Yawwa, to saboda haka binciken da suke yi, akwai wurare da yawa suna samun gaskiya, yana daidai da yadda Ƙur'ani ya yi magana a kai. Ka fahimta?
Na fahimta.
Saboda haka kenan ya kamata a ce wannan maganar ɗumaman yanayi da ake ta zama siyasa ne. Turawa suke sun mai da mutanen Afirka kamar 'yan ƙananan yara yayayyu wanda ana koya musu shan koko.
Shan koko.
Yawwa, haka suka maida su. In ba haka ba, ta yaya ne ku ne genesis na problem da ake samu? An ce ku ba da wani kaso, kun ce sai dai ku ba da bashi. Kaga sun maida su ƙananan yara kenan. To kuma su ne duk wannan problem da ake tunanin za a shiga, kuma su ne Ƙaiƙayi ne take so ta koma kamar
Su ne suke abin nan. To amma bari a kimiyyance, bincike ya nuna cewa nan gaba kuma akwai halittu alien ɗinku kuma za su zo nan duniya kuma su mallaki mutanen duniya. Tunda alien ɗin akwai kashi biyu ne, akwai na banza, akwai na wofi, wato ma'ana akwai na kirki, akwai marasa kirki. To shi kuma ga abin ya zo cewa duniya za ta za you know ana tunanin Mars, kuma ana tunanin alien kuma za su zo su mallaki duniya. So ban san ya kimiyyar yake ba nan, ni sai ga kamar ya mun harshe biyu.
Mars, they are lying in the inside IC? Yes, impossible. Because the bacteria is physical evidence. U.S. hunts for signal of water, forget inductions by little greed from Mars. Su masana kimiyya suka America wajen kai hare-harenta na neman bayanunuka sun gano a duniyar Mars akwai ruwa, musamman South Pole, kudancin duniyar Mars. To kuma suna ganin za a iya rayuwa, shi yasa suke ta nan abubuwan da muka faɗa baya. Do you know a little green man?
Shi ne da alien za a gan shi Haka.
Alien. Yan ƙanana.
Da katon kai da kunnuwa.
To sun ce America sun ce kaɗan daga cikin masu rayuwa a duniyar Mars akwai alien, yan wannan UFO ɗin, yan guntaye guntaye ɗin nan. To ba su kaɗai ba, akwai dogaye kuma, sun ce kaɗan daga cikinsu.
In suka ce masu rayuwa, suna nufin presently kenan yanzu ko?
Presently suna rayuwa a Mars.
Amma kuma ba taɓa ganin su ba.
An gani. Kwarai suwa, ga su nan akan Mars, ga mutum nan akan Mars yana tafiya. Sannan bayan haka akwai wani jirgi na alien cycle, an gan shi ya long time ago, da daɗewa ne an ga ya zo ya faɗi a duniyar Mars, yana nan shekaru aru-aru. Amerika sun gano a bincike.
Lokacin da suka tura wannan machines ɗin nasu, duk sun ɗauko musu wannan bayanan.
Banda wancan, ai continuity ne bayan ai binciken.
Na gane.
Sannan ana ganin alien da jiragensu suna wuce duniya, suna yawo akan duniyar Mars, suna ma wuce ta.
Ka san har kusa da rana sun je?
Duk da an ce kuma babu halittar zai iya zuwa kusa da
To har kusa da rana sun je. Kaga duk technology na bature bai kera abin da zai na'urar da zai ji kusa da rana ba.
Amma su wannan halittun Allah ya ba su
To har kusa da rana sun je. Duka waɗannan planet da muke magana suna zuwa kansu, suna sauka, suna bincike su ma suke yi. To sannan akwai Buruska, wani ɗan Rashi da muka yi magana cewa wanda aka haife shi daga shekara kwana sati 2 ya fara magana, ya kuma iya rubutu da karatu a wata 2. Sannan ana tunanin daga duniyar Mars ya taho, don yana bayani ya ce shi asalinsu su 'yan halittar duniyar Mars ne. Kuma ya zo duniyar mu ne saboda ya tsamo ya gaya mutane nuclear bomb da ake amfani da shi su kiyaya, zai ƙara lalata gurɓata duniya gaba ɗaya. Saboda haka ya zo ne don ya tsamo mutane, musu bayani su fita daga cikin wannan tsarin nuclear bomb. Sannan sai gwamnatin Rasha, kasan ɗan Rasha ne, conference aka yi da 'yan jarida suka zo neman bayani, yake wannan bayanin. To sai gwamnatin Rasha da ta ga haka
A wancan lokacin ne.
19 69 aka haife shi.
Oh, 69. To shekara 53 ma fa kenan yanzu ma.
Eh, 1969.
Eh, a shi ɗazu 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 nan ne, tunda shekara 53.
To I gone to 70s ai.
Eh, haka ne.
Yawwa, to kaga gwamnatin Rasha da ta ga haka, da shi da uwar shi, sai ta ɗauke su, shi aka kai su wani gari da ba wanda ya sani.
Ba a san baban shi ba kenan.
Ai ya ce su asalin su daga yan duniyar Mars ne. Ka san mun ce alien za su iya zuwa, mutum ɗinsu ne, UFO ne, za su sa mace a ciki kuma ta zo ta haife shi.
Ya, eh, bincike ya nuna haka.
Yawwa, to saboda haka shi ya ce daga duniyar Mars suke, amma ya ce nan gaba zai sake dawowa. Abin da ya ce kenan. Ko kaga ya san cewar gwamnatin Rasha za ta ɗauki su su je ta ɓoye, ta ce nan gaba za ta sake dawowa. To gashi yanzu ana yaƙin Ukraine da Rasha. Rasha ta ce an matsa mata za ta amfani da nuclear bomb. Tana da wani makami wanda duniya ba su da irin shi, tana iya tarwatsa duniya a cikin ɗan ƙaramin lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato bata damu ba ita ma ta halaka.
Yawwa, ai menene aka ce, mutuwan kasko.
Eh, gaskiya.
To saboda haka Buriska yana cewa a cikin ƙarƙashin duniyarmu akwai halittu na UFO wanda asalinsu daga Mars suke. Idan ka tafi Northern America, akwai Man in Black.
Men in Black.
Yawwa. To ai su zaka ga suna faɗa da su da alien din ma.
Eh, sosai ma.
Yawwa, to saboda haka ba wai kowane alien suka kashe, kamar mugayen wanda suka san suna cutarwa.
To ai Ai har an yi fim ma akan su ma.
su ma ai alien din ne. To ai sun ma alien din ne.
So wato ashe wannan fim din a America sun kwaikwayi wannan labarin ne sai suka yi fim.
Suka yi film, amma in reality su alien ne.
Ok, su ma Men in Black din su ma asalin su
Alien ne. Ai za ga bature da bakin mu tare suke acting, tafiya.
Eh, da bature suna sa Bakin glass, kuma an kai musu wani abu za su ɗauko wani abu kaman biro a aljihu, sai su maka kyat, sai ka ga wani haske, to duk abin da ya faru ka manta.
Danja ne. Yana da jiki zai kai kamar haka.
Eh, za ga sai wani kyat, shikenan, duk abin da ya faru ka manta.
Yau to danja ne. To su wa'annan da kake gani ainihin original alien ne, suna Northern America ne. Amma duka alien da suke cutar da mutane, su kuma suna kashe su ne.
Ke su the good one kenan.
Yawwa, amma waɗanda ba su cutarwa ba sa kashe su kuma. Amma ka san abin mamaki, a cikin gwamnati suke.
Eh, ga dama ko a fim din ma an nuna kamar suna tare da gwamnati ne.
Su security ne ai. Security ne su, amma ka gani asalin alien ne.
Haka ne.
Ko ka san cewar akwai wanda ya zo daga duniyar Venus, ya zo yana neman azan abin azan hawa, wanda shi ya creating Area 51 wanda muka yi magana? Janar ne wanda ya shugabanci America.
America, eh.
To Da alien ne ya zo da ya zo, sojoji suka kawai jirgin su ya sauka, da jirgin su ya sauka kawai mai circle din nan.
Halitta ne zo daga Venus.
Ya sauka, yana sauka ya cire neman shugaban kasa ne Eisenhower. Aka ɗauke shi aka kai shi wurin shugaban kasa. Suka je suka yi raɗe-raɗen su. To shugaban ƙasa ya ce zai taimaka ne. Suna daga cikin wanda suka taimaka ma America wajen harkan technology. Shi wannan alien ne, yana jin yare sama da 100 shi ɗin. To saboda haka duka rayuwa, kasan a White House akwai alien ma'aikata?
Eh, haka suke faɗa.
Ha, ba haka suke faɗa ba, haka maganan da yake.
Okay. Sun ce babu abin da ba za ka gani ba a gidan nan.
Yawwa.
Eh, haka suke.
Yawwa, to saboda haka ana tunanin nan gaba ɗin su za su koma suna mulkin duniya.
To inda maganan ya fito kenan.
Eh.
Na'am.
To ana tunanin haka.
To lokacin mun yi nisa.
Na, eh, haka ne.
Ba ma na insha Allah.
To saboda haka maganar da suke cewa za a ɗebi wasu tsirarin mutane 'yan kaɗan ne za a ɗiba a kai su fara rayuwa.
A gani.
Tun ba wai duniyar mu tun ba ta lalace ba, su za a kai su ne. Yanzu ana ta shirye-shirye nan da za a kai su ne su fara rayuwa, amma ana ta gwargwaje-gwargwaje. Mun maganan bacteria. An samu bacteria a duniyar Mars. An zo California, America, an zo an auna da bacteria irin namu na duniyar mu, duka rayuwarsu iri ɗaya ne. Don haka ake ganin za a iya rayuwa a Mars. Wanda ya ga zai iya shiryawa, watakila tun da an ce za a yanka feguna, tun an fara yanka feguna tun 2014, kamar yadda muka bayani can baya, an fara yanka feguna. Sannan kamar yadda muka bayani cewar Japan ta ce ita za ta ɗauki nauyin materials da za a gina gidaje. Ba irin block ne namu za a yi gidan da shi ba. Saboda dalilin da ya sa materials ne za a amfani a Mars zai yi bamban da namu wannan harkar materials ɗinmu.
To ai saboda ai Duniyan ba ɗaya ba ne.
Yau wato ai gudu take, iska na gudu ne a Mars, sai an yi sati 2 fa ana gudu.
Ai kamar yadda masu kallo za su iya ganin ƙura ne ga ta nan.
Yawwa.
Ya kuma.
To za a yi sati 2 ana iska mai ƙarfi.
Ikon Allah.
Sannan ƙanƙaran da ke cikin duniyar Mars, kasan sai an working sannan ta iya zama, ta zama ruwa, ta narke, a yi amfani, wanda za su zanna a ciki su yi amfani da ita. Kuma masu ganin mu sun san cewar yanzu za a ɗauki ƙanƙaran duniyar Mars a narkar da ita ta zama ruwa, to ba za ta zanna a kwanon ba, fu za ta bi iska sai ta koma sama.
To.
Sai ga babu ita. To sai an yi working.
Sai shi ma an yi wani abu a kai.
Sai an yi wani
Da sauran aiki.
Sai an yi working ta inda za a iya kankarar ya zanna ya zama ruwan a zanna ka sha. Sannan tana buƙatar wani yadda za a ɗumama duniyar. Ya za a ɗumama ta? Sai an shuka bishiyoyi. Za a shuka bishiyoyi. Idan an shuka bishiyoyi shine yanayin ta zai canja yadda za a iya rayuwa. Ya ba da atmosphere oxygen.
Akwai wani fim Akwai wani fim da America suka yi, amma shi wannan fim ne sun nuna wani wanda jirgin su ya lalace a Mars din, har ya zama dai shi kadai ne ya rage, har ga shi ya je ya yi shuka din ma, amma sai da kyar da ya samu abin nan, sannan ya dinga aiko da bayanai a duniya. Wato Eh, fim ne wannan.
Fim ne wannan. Ito amma kuma ai yanzu reality an ɗebo ƙasan Mars ɗin. An zo an gwada, an shuka tsiro, har masaran da kake ci ta yi da ƙasan Mars.
Masha Allah. Masha Allah. Kila jikokinmu ne za su
Akwai tsirrai da dama da aka shuka kuma sun yi da ƙasan Mars. To saboda haka ana tunanin an je cin ɗin ma za a iya shuka kuma za a iya ci gaba da rayuwa.
Masu kallo, duk kuna tare da mu ne, muna tattaunawa da Malam Yusha Albani dangane da ainihin duniyar Mars, yadda ake tunani nan gaba kila za a je a tare a can a ci gaba da abin nan. Saboda yanayin lokaci, malam, me ne za mu kare da shi a cikin wannan shiri a yau saboda yanayin lokaci?
To.
Me za ka ga mutanen da za mu karkara shirin da shi?
To, abin da zan ce, ya kamata wannan abubuwan Ya sa mutum ya ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Saboda wasu ilmai ne wanda suke sun wuce tunanin mutum. Kuma abinda zai sa mutane su tattauna a kai shine yanzu an ɗabi mutanen nan an tafi, tun daga yanzu ne ake shirye-shiryen za a kai su, tun da already an riga an jarraba masara tana ta abin nan ta su alkama su waye duk sun yi. Kaga burodi ba zai yi wahala ba ko?
Ai ba zai yi ba, gaskiya ne.
Ka san ita alkama ita ce mutanen duniya suka fi ci, su kuma talakawan duniya sun fi cin masara.
Masara, gaskiya.
To saboda haka ba za a samu da fruit duka an nuna an jaraba. To saboda haka wannan wato wani abu ne wanda ya kamata mutum ya tattauna a zuciya, ya tsokaci a kai. Sannan kuma da maganan nan gaba alien su za su koma suna mulkin duniya.
Duniya.
Ai kwanaki can baya jirgin su ya biyo ta Pakistan, ya zo hannun Najeriya ya wuce.
To, ma ba mu gan shi ba.
Eh, ku ne ba ku gan shi ba, amma ni na gan shi.
Gaskiya ne, to ai ku daban ne.
Amma ba cycle ba ne, dogo ne sosai ai. Kwarai. So saboda haka nan gaba su za su yi mulkin duniya. Kaga Rasha, China, America, Ingila, French, German, duk manyan ƙasashen duniyan nan suna ta'ammali tare da su suke. German ma ita ne ma farko tun lokacin Hitler.
Allah shi taimake mu. Masu kallon mu, kun ji irin bayanai dangane da duniyar Mars da kuma wasu batutuka da muka ɗauko. Almuhim dai anan mutum ya sani cewa ilimin Allah yana da yawa, baya karewa, iya ɗan kaɗan ne, bai ma kai ƙwayan zara ba wanda aka ba 'yan adam. Shine suke ta wasu abubuwa, kai kana ta mamaki, kila kana Kano ne, ya haƙuri kanawa, ku ya haƙuri, kar ku ce kila baka taɓa iyakacin ka, menene sunan shi, gora, menene sunan wani kwanan Eh, iyakacin ka kilan ka kwanan ɗan gora, amma an kaji wasu abubuwa ka ce ko kullu ne wannan, bayan baka taɓa fita ba, kana nan a abin nan, ko kuma iyakacin ka nan Kaduna ko Zaria baka taɓa zuwa ba, haka abin nan.
Kwanan ɗan gora?
Saboda haka kuma ga littafi nan na Allah, ga malamai suna ta bayani na kimiyya, kuma aka kwatanta shi da addini, akwai abubuwa da dama. Ina ganin nan gaba za mu shirin mu na gaba, malam, za mu taɓo maganan halittu ne kuma. Ya kamata mu taɓo halittu ne wanda ya shafi na ruwa, domin malamai kun tabbatar mana cewa halittun da yake cikin ruwa ya fi na tudu yawa. Ga sunan barkatai, in ka kalli ko a Turai, in ka a channels na Turawa, in ka kalli Discovery Channel, zaka ga wani halitta ka ce, "Kai, Allah mai halitta." Zan so mu taɓo maganan mermaid ɗin nan ne, mami wata, wanda yake zaka ga rabi mutum ne, rabi kuma ainihin kifi. Yana da muhimmanci mu taɓo. Insha Allah wannan gaba za mu tattauna akan wannan batu na halittun ruwa in Allah ya so. Da malam, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin malam da ya zo ya ilmantar da mu, ni Salisu Umar Salinga da na shirya gabatar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing din channels ɗinmu, ana sharing din videos ɗinmu, ana commenting kuma ana liking. Mun gode ƙwarai da gaske.